Jikan manzan Allah ne. Rayuwarsa sai da ta girgiza al'ummar ƙasar nan gaba ɗaya. Ba ma al'ummar ƙasar nan ba, al'ummar duniya ma da suka girgiza saboda Sidi Muhammad. To sai ga shi a zahiri muna tare da jininsa, khalifansa wanda ya fito daga cikin zatin jikinsa. Muna tare da Sharif. Mun gode Allah. Allah ya ƙara musu karama. Kuma ko ba komai, manzo Allah ya ce ya ban mana su, ya ban mana su jikokinsa, mu riƙe su kan mi wasa da su. An ka san darajar manzan Allah, ba za ka yi wasa da wa'annan bayin Allah ba, ba ka yi wasa da su ba. Zuciyarka za ta cika tab da ƙaunarsu. Haka ya ce, man ahabbani wa ahabba hazaini wa abahuma wa ummahuma kana ma'i fi darajati yawmal qiyamati. Duk wanda iso ni, ya so tagwayen nan guda biyu, ya so babansu, ya so babansu, manzo Allah ya ce yana tare da ni a ranar alkiyama. Domin gode Allah, zaman mu ba wani abu ne nan ya zaunar da mu ba, ko wani can a ƙarƙashin ƙasa an yi, mun je mun yi wani taro a ƙarƙashin ƙasa, mun yi wani zance a zo da siffar ko za mu yi maulidi ko za mu yi wani abu a ƙarƙashin ƙasa mu tura wasu saƙonni, duk ba wannan. Mu abin da ya kamu nan shine ƙofa ce buɗaɗɗiya, wani assignment ne, wani umarni ne, wani al'amudi ne wanda duk wanda yake so ya sadu da Allah lafiya sai ya jingina jikinsa a nan gurin. Ba magana kowa, ba magana komai, magana ce wacce take zara haƙiƙanin abin da ake nufi, abin da Allah yake nufi. Magana ce akan sayyidul awwalina wal akhirin. Ka san me Dala'ilu yana rubuta Dala'ilu, hali ya ɗauke shi, ana cewa a cikin tarihin cewa aka yi da wani hali ya kwashe shi, da ifarka sai ga a inda yake rubutun an rubuta fahuwa sayyidul awwalina wal akhirina. Shi ma kawai ya ɗauka ya ci gaba, wa afdalul awwalina wal akhirin, alaihi afdalu salatul musallina wa azka salamul musallimina wa ɗaya bi zikirin zakirina. Nan fa ci gaba yayi ta yi, yayi ta yi, yayi ta yi. To abin da ya zaunar da mu nan shine zancen nan da da'iman wa abadan ba a gajiya da shi, kuma a fadar Allah ba a rubuta za a gaji da shi ba. Shine wani aiki wanda duk zamani yana walƙawa, aikin nan yana zama sabo. Shine inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi. Allah ya jingina bayi da annabi, wanda duk Allah yake nufin mai arzikin duniya da lahira ne. Alƙali Iyad ya ce sai ka ga ba abin da yake sha'awa a duniya irin ya ji zancen manzan Allah. Kwarai, wanda duk Allah ya rubuta masa tsiyatar dole, sai ka ga shi baya jin daɗin zancen annabi, sai dai ya ji an yi kwana an shiga wani abu daban. Wannan ƙa'ida ce ma'arufiya wadda ba ta sabawa. Fa'amana bihi wa azarahu wa nasarahu man ja'ala Allahu lahu fi maganami sa'adati qisman. Wanda duk Allah ya rubuta masa wani babban rabo a can azal, cewa shi wannan ba taɓaɓɓe ba ne, ɗan aljanna ne. Alƙali Iyad ya ce da abu ɗaya ake gane shi, idan an zo duniya sai ka ga Yana jin kwanciyar hankali in an faɗi manzon Allah. To nan magana take. Kama auna kanka a mizani, lokacin da aka faɗi sunan Sayyidul Wujudi, ya kake ji? Idan ana zancen manzon Allah, me wani saƙo zuciyarka take karɓa? Ya kake karɓa abin? Kana jin ruɗi ne kawai yake wucewa, ko akwai wani aiki da wannan abin yake maka a cikin zuciyarka? Sanda ka zauna kake yi masa salati, ya kake ji a zuciyarka? Sunan san aka faɗa, ya kake ji? Duk wani abu da ya shafe shi, in ka ci karo da shi, ya kake ji? To kai ne da kanka za ka yi wa kanka hisabi, malam. Duk wani abu, yanzu nan muna zauna cikin nan, nake wani tunani, Ubangiji tabaraka wa ta'ala za ka ji yana ta faɗa, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran. Kullum ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, taqwa, taqwa, taqwa. Kullum Allah ce yake a ji tsoronsa, a ji tsoronsa, taqwa, taqwa, taqwa. Allah yana ta faɗarta. To su waye masu taqwa? Sai da aka numfasa, aka nisa, Allah ya ce ba wani mai taqwa, wanda yake taqwa kawai wanda ifa nayi da annabi. Su ne allazina yattabi'una rasula. Fa sa'aktubu halil ladzina yattaquna, haka Allah ya ce. Lillazina yattaquna, su wannan takawar da nake cewa wanda ya ji tsoron Allah kaza, wanda ya ji tsoron Allah, wai shin ma su waye masu tsoron Allah ne? Allah ya ce ba wani mai tsoron Allah, su ne masu tsoron Allah, su ne allazina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummiya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injil ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'is wa yada'u anhum israhum. Kaji annabi ne Allah ya ce duk nauyin da idan na bayi ba mai iya ɗauke musu in ba manzon Allah ba. Shine wa yada'u anhum israhum wal aglal allati kanat alaihim. Duk kukumin da ishaƙe musu wuya, suka kasa gaba suka kasa baya, shine ike zuwa ya ɗauke musu. Ubangiji ya ce to shi wannan annabin, fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu. Duk malamin da Allah ya kai mu wannan azumin ya ratso ta wannan ayar, ya shirya abin da zai yi bayani a kansa. Ka tsaya ka nutsu da kyau kafin ma ka zo kanta, ka yi salati da yawa, ka yi la ilaha illallahu da yawa, domin za ka yi magana gaskiya, za ka yi magana ta sirrin hadaratu zati, za ka yi magana da sirrin wanda shine ya riƙe majami'u na sirrin kaunu gaba ɗaya. Fallazina amanu bihi, in ji Allah fa, fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u Nura allazi unzila ma'ahu. Allah ce ulaika humul muflihuna. Da muflihuna da muttaquna Allah ya dunkule su a da'irar wato narkewa a cikin ƙaunar shugaba. Wannan ya ishe mutum, kuma ya rage naka, kaje duk tafsirin da za ka yi kaje ka yi, duk bayanin da za ka yi kaje ka yi. Amma dai ga wanda ya halicci kaunu gaba ɗaya, wanda kaunin gaba ɗaya ma idan kibur ya unsa ya motsa ba su isa magana da su ba, sai da shi wannan ɗin dai da shi yake magana. Sai ka je na cewa la in ashrakta la yahbatanna amaluka. Idan fa kai shirka fa duk aikin ka ɓaci zai yi. Nan kibriya'un ya motsa ne cewa dukkan mu ma ba mu isa magana da mu ba. Sai ya kalli shugaba ya dinga cewa kakka haɗa ni da wani, kada kai shirka, aikin ka ya ɓaci. Amma ba da annabi yake ba, da mu yake. To me yasa baka gaya mana? Yace kun isa? Ba ku isa ba. Mu da zaka je na in ya sha'ayu zuhibukum, in na ga dama sai in goge ku yanzu yanzu, sai in sake sababbi, hakan ba zai mun wahala ba.
Yace sammai da ƙasan ma ba duk a kwana 6 na yi su ba, wa ma masana min lugu, ko gajiya ma ban yi ba da na gama aikin sammai da ƙasai ɗin gaba ɗaya. Amma idan ya kalli shugaba, malam, kana jin dai fasalai waɗanda Alƙali Iyad ya rubuta su a farkon Ashifa. Albabul awwal fi ta'zimil aliyyil a'la liqadari hadha an-nabiyil karim, liqadari hadha an-nabiyil mustafa, qawlan wa fi'lan. Yaya Aliyul A'la ike magana da annabi? Eh, in zai ba da oda da ƙarfin iko, ka je na cewa ya Adamu, ya Yahaya, ya Isa, ya Nuhu, bid bi salamin minna wa barakatin alaika wa ala umamin mimman ma'aka wa umamun sanumatti'uhum summa yamassuhum minna azabun alim. Ya Zakariya'u, inna nubashiruka bi gulam. Kaji yadda yake magana da waɗanda suke cikin da'irar nubuwa, manya-manya masu mukami, wanda an ma kashafin mukaminsu sai ka gigita. Shi ko an za a yi magana da shi, mai wannan kibir ya umfa da yake ba su iko, yake gaya musu magana. Ya kayi kaza, kayi kaza, kar kayi kaza, kar kai kaza. Amma shi in ya tashi zai kira shi, sai dai ya ce ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan babban annabi malam. La ilaha illallah. Ina ma mutane sun fahimci shugaba. Ina ma al'ummar duniya sun fahimci ainihin muradin Allah da ya halicci Annabi Muhammadu. Da su an huta da wahala, da wahala ta tafi. Sai ya ce ya ayyuhan nabiyu, haka za ka je na ce da shi. Idan wani abu ya zo ya dame shi, sai ka ji ya dawo ina rarrashinsa. An tambayi shi Ahmad Tijjani, ya ake gane Allah yana son mutum? Sai ya ce kawai sai ya ɗora shi akan hanyar daidai, iyaka kenan, in dai ƙauna Allah ce. Wannan bai hana wata ranka ga wannan ɗin kuma an zo an yi ƙasa-ƙasa da shi, an kareraya shi, kuma Allah yana son sa dai har yanzu. Shi dai ka saba kakka kai ya ɗora ka akan hanyar sabo, shikenan. Amma ban da shugaba malam, shi sai ka je na rarrashin sa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala zaka je na ina rarrashin manzon Allah, ina rarrashin sa, cewa mun sani cewa abin da suke gaya maka ina damunka. Mun san abin da suke gaya ma ina damunka ya Rasulallah. To kai haƙuri, wasbir, kai haƙuri, wa ma sabruka illa billah, wala tahzan alaihim wala taku fi dhiqin mimma yamkuru. Kakka damu ya Rasulallah, in alaika illa albalag. Kai dai yanzu kawai ma abin da za a yi, kai dai ka gaya musu gaskiya kurum, ka gaya musu saƙona, wa alaina alhisab. Idan mutum ya imani ko kai yayi wannan aiki na ne, kaji fa. To wannan shine shugaba wanda duk duniya su kansu 'yan zamanin farko suna zaune fa ka ji suna cewa wai shin wannan ayoyi me suke nufi ne? Eh, kaji suna wa'adi'ullaha wa'adi'ur rasula. Sai a ce man yudi'ir rasula faqad ada Allah. Sai ka ji munafukai sun tafi sun ware suna cewa kai gaskiya fa inna ma yuridu rasulu sallallahu alaihi wasallama an nattakhizahu hananan. Suna nufin wai cewa manzon Allah anya nan gaba ma ba Allah cewa zai a dinga bauta mu ba. Wai sun ji abin ya musu girma. Sai Allah ya ce sai na kuma maimaitawa, sai na gaya muku ma abin da ya fi wannan. Zai dawo kuma ya zare kansa mai ce wa ɗi'ur rasula. Ni ba ni ba kawai shi za ku bi kawai shine magana. In ji Allah. Idan an fita daga wannan zazar sai a kuma shiga wata kuma. Duk Ubangiji abin da yake so, so yake ɗan adam da yake rayuwa a doron ƙasa ya tsaya isan Wai me a gabansa ne? Wallahi tallahi kakka yadda ka je lahira idan ka a rufe baka ga annabi ba, baka ganan masa wannan gwanintar tasa ba, baka gane masa wannan annabin ba, ka je gabansa ba za ka samu komai ba. Wannan ita ce magana guda ɗaya tabbatacciya ta gaskiya. Ka yi ƙoƙari ka lazumtawa kanka ƙulla alaƙa da wannan kamilu zati. Ka ƙulla alaƙa da shi, ka kusance shi da kyau, da za ka ji masoyansa suna mala'atu bihi kalbi wa aini wa masma'i wa adnaituhu bi zikri fa huwa bihi ma'i walim la wa fihi arba'un ayyu arba'i. Ke na cika ido na da annabi, na cika zuciyata da shi, na cika kunnuwana da shi. To da shi ne in ka je gaban Allah, to kai ne bakon girma. Wallahi manzo Allah ya faɗa, a ce da kai nam salihan a lahira sai ka yi bayani ka ce huwa Muhammadun Rasulullah ja'ana bil bayyinati wal huda fa ajabna wa amanna wa tabana. Ba za kuma tambaye ka komai ba, sai a ce ka tsira. Yanzu sai dai a taima hidima kuma kai da bakin ciki har abada. To kakka yadda ka saba wa annabi, so shi, ka girmama shi. Duk kalmar da ta yi kama da rashin ladabi kar ta fito daga bakinka. Duk aikin da ya kama da rashin ladabi kar ya fito daga bakinka. Kafirai fa suka ce wai sai a yi ta cewa wai annabi masoyin Allah ne kaza kaza, to in gaskiya ne shi a zubo wuta daga sama, in ji kafirai. Wai in kana haza huwal haqqa min indika fa amdir alaina hijaratan minas sama'i. Allah watso wuta duk ta kashe mun dai annabi gaskiya ne. Wai jayayya suke da Allah. Ubangiji ya nuna girman annabi malam. Shikenan sai Ubangiji ya ce da manzo Allah, wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Ka taba jin girma irin wannan? Da ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum, wai su ce wai in kai gaskiya ne in zubo ruwan wuta daga sama. Ubangiji ya ce da shugaba, ta ina zan iya yin azaba ga ka ina kallo? Eh, ta ina zan yi musu azaba ga ka kana nan wa anta fihim? Mutane ba san manzon Allah ba. Ai so shi da kyau, ai mai salati, kuma a daina rudani, a samu nutsuwa. A samu nutsuwa da kyau. To i zaman ka shi sai zauna a zauna. Da wannan ne duk abin da ake nema zai samu. Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Sai sayyidul wujudi ran nan kuma sai ya fita daga garin kuma. Dama ya ce ba zai azaba ba in shugaba yana nan a ciki. Amma sauran annabawa fa malam, eh, sauran annabawa irin su annabi Nuhu, malai dai kaje na inni da auta qaumi laylan wa naharan falam yuzidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi azanihim. Da ya gaji da su, ce rabbi la tazar al ardu min al kafirin dayyara. Ce duk fa na gaji da su, yanzu ka kashe su. In kashe su? Yace na gaji. In ma na ce ka ƙyale su kuma dai barna duk lalatattu za su ci gaba da haifa. Kashe su kurun za ka yi, ni na gaji da su. Ka gaji? Eh, to shikenan. To abin da za a yi, wasu na ilfulka, kera jirgin ruwa, sai na kashe sun wallahi. Dalili, saboda kai ma ka samu gurin tsira. Idan ka ga na watsu ruwa daga jikin tandiru, to ɗebi mutanenka da kai da wanda suka imani da kai ku shiga, domin idan ka shiga zan yi aiki. Allah ce suna shiga, fafata hana abuwa sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqal ma'u ala amrin qad qudira. Allah ce ba sai ga ruwa sama na watso ruwa, ƙasa na feso ruwa ba. Allah ya ce ruwa ya haɗu A bisa abin da nake nufin zan zartar da shi, duk na kashe su, sai yaya kuma? Ubangiji ya gaya wa manzo Allah, ya ce fa kullun akhadna bi dhanbihi, ba wanda ya taka min jallayi ban kashe shi ba. Amma kai ga mutanenka suna cewa in kai gaskiya ne in kashe su, amma ya ce ta ina ga kan kuma in yi azaba? Ce wallahi ban iya ba, zan yi azaba ba. Na mutane da sun san kima annabi da sun ji daɗi malam. Ke ba zan musu azaba ba. To shugaba sai ya fita daga Maka, sai tafi hijira. Sai Allah ya ce eh to kwanakin baya sun ce in kai gaskiya ne in zubo ruwan wuta, na ce in kana nan ba zan azaba ba, to yanzu gashi ka fita. To amma na leƙa na ga kuma akwai rago sahabbanka suna nan waɗanda kace su dinga istighfari, su dinga aikin kirki, ruhin aikin kai akwai ragowarsa a ciki. Da haka shi ma sai Ubangiji ce wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. To ana istighfari ba zan yi azaba ba. To ran nan duk wa'annan sauran masu istighfarin ya suka fita, ya suka koma Madina. Yau saura duk yan iska ne a cikin garin nan. Malam sai Ubangiji ya daina wa ma lahum Allah yu'azzibuhum Allah. Sai to yanzu wa na kama yanzu? Eh, da ba kun ce in muku azaba ba, to yanzu na kama ku. Yau za ku ga yadda za mu. Malam ba shikenan sai Ubangiji saboda ƙarfin tasarifinsa wannan magana dole sai ya zartar da ita. Malam sai i motsa sirrin ainihin wato yaƙin Badar. Yaƙin Badar. Ai mutane duk da yawa ba su gano ainihin ƙarfin wannan sirrin da ya sa aka yaƙin Badar ba. Ai wannan magana ce in shugaba gaskiya ne ka zubo ruwan wuta daga sama, ya ce ai ina ganin sa bazan muku azaba ba sai in ya fita tukunna. Ai yana fitan nan da i kwashe zuri'arsa gaba ɗaya. Malam shikenan sai ga maganar yaƙin Badar. Su Abu Jahil suka fito da Nafiru daga baki ɗayan tawagar su, duk waɗanda suke masu bala'in yaƙi ran nan su Abu Jahil sai da suka fito da su. Gaba ɗayan raƙuman su sai da suka fito da su. A rana ɗaya in za a ci abinci a rana sai an yanka raƙuma guda 10. Aka taho aka ce da Abu Jahil, dukiyar ku fa ta tsira, ku dawo gida. Yace ina amu in mun fito ba ma komawa, ashe ba zai koma ba. Ran nan Allah zai shaƙe shi malam. A ran nan Allah zai kama shi. Malam Allah ya nuna wa shugaba yadda lamarin nan yake malam. Shi ko shugaba sojojinsa 300 ne. 300 fa malam. Wasu ma ba komai a hannunsu. Wasu ma asuwaki ne kawai a hannunsu. Ba kayan yaƙi, dokuna fa biyu ne kurin. Da su shugaba ya fita a ranar Badar. Doki biyu. Ga kuma tafiya mai zumma, ga azumi. Ana cikin azumi ya fita da mutanen nan. Ashe wannan magana ce da Allah yake cewa wa malahum Allah yu'azibuhumullah. Yau za ku ga yadda za a yi. Da aka je a rishu, Sahibul Hussein ya ɗaga hannunsa. Cewa Allah kaka hallakar da jama'a ta a yau. Ka kawo min taimakon nan naka. Nasrakan lazi wa attani. Wannan nasarar da kai min alkawarin za ka kawo min ita, so nake ka kawo min ita yanzu. Ya ce in ka bari aka kashe mu a nan, lan tu'uba da abadan. In ka bari aka kashe jama'a ta, ni ma aka gama da ni a ɗau, to har abada ba za a kuma bauta ma ba. In ban da annabi ba wanda ya sai faɗi wannan malam. Sai shi kaɗai. Ai yana faɗar haka malam sai ga halara ta kwararo da wahayi. Istastagisuna rabbakum fastajaba lakum. Ce tuna ya Rasulallah, ai na ga ka ɗaga hannunka kana ta cewa a kawo taimako, na fa ansa bakin ansawa ne ba. Fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati, ga mala'iku 1000 nan zan zubo maka yanzu. Malam, mala'ika 1000 fa. Yanzu ko aljani uku aka ce za su zo, malam ya za a yi? Amma Ubangiji ya ce mala'ika 1000 zan zubo ma da su ya Rasulallah.
Wannan kwacewar tunani ne wannan. Zuwan mala'ika 1000 ya fita daga lissafin ɗan adam. Saboda Allah ya nuna wannan annabin ba na wasa ba ne. Shine ya ce zan aiko su kafiran su 1000 ne. Yau ƙarfin lamarinka ya kai duk kafiri in aiko mala'ika ya kama shi. Haka Allah yi wa annabi. Ya fito bakin arishi yana tsaye. Malam, da wata guguwa ta taho, su kansu sun razana. Sai a ga yana murmushi, ina cewa Jibrilu ne fara sauka da tawagarsa yanzu. Sai ga wata nan ta kuma saukowa. Ga irin kayan da suka sa, ga irin azim. Wannan ranar ba a taɓa yin abin da aka yi a duniya a wannan irin wannan ranar ba. Saboda Allah yana so ya ce da manzon Allah, na ansa wannan addu'a taka ya Rasulallah. Shi yasa ka ji fa yadda Allah yake masa. Yanzu kai a matsayinka na ɗan adam kana so ka shirya da Allah? To in dai kana so ka shirya da Allah, to ka ji yadda inda ake bi a shirya da Allah, malam. Allah ya ce na turo mala'iku 1000. Allah ya ce kuma wallahi har mala'iku 1000n da na turo ban aiko su don komai ba sai don ka ji farin ciki kawai a ranka. Ma ja'alahumullahu illa bushra. Dan farin ciki ne kawai. Ka ji daɗi ka san cewa ina tare da kai. Ban bakka ba ya Rasulallah. Amma waman nasru illa min indillah. Taimakonka maganan mala'iku ma bata taso ba. Ni kadai ne na isan taimake ka. Amma mala'ika ma ba zai iya ba. Saboda me? Saboda Allah kishinsa yake yi. Allah yana kishinsa, baya so ya ji ba da ba makamai suke ɗauka su dinga bin sa a baya ba. Wai kan wani kafiri ko wani ya zo ya masa wani abu. Allah ya aiko musamman ya ce a gaya mar, wallahu ya asimuka. Malam, an taba gaya wani wannan? Allah ya ce kowa ya tafi gida. A ran da aka saukar da wallahu ya asimuka minan nasi, sarkin bakakin tafiya gida i. Sai na Sa'adu dan Abi Waqas. Ce kai, a ce wai a halin da ake ciki yanzu wai kowa ya tafi gida? Ke ni ba zan tafi ba wallahi, zama zan yi. Saboda na san bala'in kafiran nan. Shugaba ya fito ya ce, Sa'adu, me kake jira? Ce abin ne mun nauyi. Ya ce yi tafiyarka. Ba komai. Haba malam, shugaba ba wasa ba. Wallahi ka yadda, kar ka yadda ka je gaban Allah zuciyarka tana fanko akan janibin annabi. Yawan ka je nan wallahi ka yi asara. Sai ka je zuciyarka tana cike da ganin girmansa, da ganin girman abin da ya ce ka ga girmansa. Sai ka kula da shi, sai ka azzama shi, kuma sai Allah ya ga ka kai matuƙa a wajen girmama shi. Shine wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Sai ka yi masa haka. Duk Qur'ani fa yaban manzo Allah yake. Malam, a ce guri ka in yana gaya masa, ina gaya masa, ina gaya masa, can ka je na ce zalika min anba'il gaibi nuhihi ilaika. Wannan fa labaran gaibu ne. Zallar su ba komai a ciki sai zunzurutun gaibu, ba mahalukin da ya san su. Amma kai yanzu gashi ina gaya maka ya Rasulallah. Tun da ya ce da shi zalikal kitabu, ka ɗin nan fa manzon Allah ne. Wannan maganar da Allah yake, duk Qur'ani abin da Allah yake faɗa ba da kowa yake magana ba, da manzon Allah yake magana. Kai kaɗai kai son maka magana ya Rasulallah. To saboda haka ya zama wajibi jama'a, maganar dai ba ta wuce gyara kayanka ba. Ƙwarai, domin dalili dole sai ranar rabuwa ta zo, kuma ranar tafiyar kai baka san ranar tafiya ba, kuma ba da wani zaka tafi ka je ku haɗa group ba, kai kaɗai zaka tafi. Ranar da aka ce taho, wallahi sai ka tafi. Kuma wajen wanda zaka je wajensa babu abun duba in ba wannan annabin ba. Wajensa ba yaren da yake ji sai dai ka je masa da yare na da'iratul hamd. Kuma shi ya faɗa a hadisi ingantacce. Me ka sani game da wannan babban bawa?
Wannan rajulu ɗin annabi ne malam. Wannan rajulu ɗin nan manzo Allah ne. Me ka sani game da wannan? To mutum zai buɗe ido a cikin wannan tsarin rayuwa barzahiya, shikenan sai ya ba da ansa. Manzo Allah ya ce wani zai faɗa, ya zai faɗi gaskiya, zai ce huwa Muhammadun Rasulullah ja'ana bil bayyinati wal huda, ja'ana bil bayyinati wal huda, innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda. Malam, al bayyinatu sunan annabi ne, al huda din ma sunan annabi ne. Yasa Allah ya ce min ba'd ma bayyanahu lin-nas. Bayan Allah ya ce ni ne nan na bayyana shi ga mutane fil kitab, a cikin duk littafin da na saukar, a Taura na faɗe shi, a Injila, kai sai ka ya ce ma zalika masaluhum fit Taura, zalika masaluhum fit Taurati. Wannan fa da zai faɗi bayanin sahabban annabi ne, sai ya ce da ice ashiddau alal kufari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min asari sujud. Sai ce me kuma? Zalika masaluhum fit taurat. A Taura haka na faɗe su. Wa masaluhum fil injil, abin da ku na faɗa a kansu, kwatancin su da na faɗa a Injila, sai Allah ce kazar'in akhraja shadahu, har zuwa ƙarshe. Amma da ya tashi zai faɗi shugaba fa, kaga ya faɗi shi ma ya ce ya faɗe shi a Taura da Injila ko? Amma gurin da zai faɗi dan da ice zalika masaluhum, nan fa kawai sahabban yake nufi kawai, banda shi shugaban alayhi salatu wassalam. Kama an ce to shi shugaba a ina ka faɗe shi? Ya ce allazi yajidunahu maktuban indahum fit taurati wal injili ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibatu wa yuharrimu alaihim al-khaba'is. Kaji shi nasa daban, su sahabban nasu daban. Ko sahabban duk abin da za a yi tare fa ake yi, amma Allah ya zo zai bayani sai ya ware su, su shi ba a haɗa shi da kowa. Bai zaka ya ce falam taqatuluhum walakin Allah qatalahum. Sai kuma ida gurin shugaba, wa ma ramaita. A shi kaji shi sai an ce iz ramaita, su kuma sai aka yi falam taqatuluhum walakin Allah. Kafa ku ce ku kashe kafirai a yau fa. Allah ya ce wallahi duk ni na kashe su. Ba an gama shikenan ba, sai kuma ya kalli shugabanmu sai ce wa ma ramaita, ya shugaba wallahi ba kai kai jifan nan ba, amma fa iz ramaita, sanda kai jifan kuma. To ya mai ka gane a nan gurin? Eh, wa ma ramaita iz ramaita, shi sai an ce iz ramaita saboda aikinsa mu'tabari ne a gun Allah. Annabi akwai muƙami, shugaba an girmama mana da kansa zaka je na inna ma ana rahmatun muhda. Wai kun san ni ku kyautar Allah ce ya baku? Kun iya riƙe kyautar Allah kuwa? Allah ya ba mu ƙaunarsa, Allah ya ba mu imani da shi, Allah ya sa mu rankwafa a gabansa, Allah ya sa mu kalle shi da idan da Allah yake so a kalle shi, Allah ya sa kada mu saba mar, Allah ya sa kada mu kafan mu tazami a gabansa, Allah ya sa mu so shi haƙiƙar soyayya, albarkacinsa a gurin Allah. Kuma a lazumci ladabi. Halar annabi ba ta yarda da komai ba sai ladabi, sai adab. Amma ka dinga wani gaggawa a kansa, komai mukaminka wallahi Allah ya karera ya mutum yanzu. Ka rankwafa, kai ladabi. Masoyan annabi ba sa ɗagawa, ba sa hayaniya a gaban annabi. Abin duk da ka san za ko kai mai yabo kake wa annabi, ka rankwafa gabansa, ba a wasa, ba a wasa fi zahir wal baɗin.
Ka je shabbakinsa yau. Ayan nan ita zaka ga an rubuta innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. In dai tsoron Allah ne, in ba annabi ka zo ba, wallahi ba magana taqwa ma babu ita. Ba inda zaka samu wata taqwa kai da'awa kai mai tsoron Allah ne, sai in ka zo gaban annabi. Allah ya ƙara masa tsira da aminci, sa ya rayu mai abin mamaki. Ba fa ta hanyar da Ubangiji ya bar ƙofa ɗaya wacce ɗan adam zai ga sauƙi-sauƙin lamarin annabi ya ɗauka akwai rashin ladabi ga janibin annabi. Allah bai bar wannan ƙofar ba. Ya bayyana a siffar da ko kafiri in ya gan shi sai dai ka ga allon kafaɗarsa yana rawa. Sai na Umar ya ce sadaukan da muke jin labaransu a duniya, in suka zo gaban annabi raina su muke yi. Ce da sadauki ya zo gaban annabi sai kaga allon kafaɗarsa yana bugawa. Sarki guda idan shugaba ya rubuta wasiƙa ice a je a kai wa sarki, malam an fara karanta wa sarkin sai dai kaga yana makyarkyata malam. Ya ji zancen shugaba. Hirakalu ya ce da aka karanta masa wasiƙar shugaba, malam sai aka ga yana kyarma. Ya ce kai wannan wanda ya rubuta wasiƙar nan, ƙarfin sulɗaninsa sai ya baje inda nake zaune ma yanzu. Idan guguwarsa ta taso sai ya baje ta inda nake zaune ɗin nan. Sarkin Habasha Najashi da Haɗibu ya ce da shi, to kuma duk abin nan da muka tattauna da kai, bayan haka ga wasiƙarsa ya bani ya ce in kawo ma. Ce wasiƙa ya aiko min, ina zaune fa akan karagar mulki. Sai ya cire hularsa ya sauko ƙasa ya zauna ya sunkuyar da kansa, sai bismillah karanta min abin da ya faɗa. Ba fa shugaban ya gani ba fa, wasiƙarsa ce. Shugaba ba a wasa da shi malam. Duk wanda ya wasa da annabi sai Allah ya ƙona shi, kuma kafin ya mutu sai Allah ya wulaƙanta shi. In ya shiga wutar jahannama sai ƴan wuta ma sun dinga tunanin wai wani irin laifi wannan yi ake masa wulakanci irin wannan. Saboda haka lallai ƴan uwa, muna cikin zamani mai zafi, muna cikin zamani mai ruɗani, zamanin da manzo Allah ya ce za a zo mutum ya shaida abin da shi ba a ma ce zo kai shaidar ba. Haka kurun kai ba a sa da kai ba, ba a ɗiba da kai ba, ka zo kawai kana yanke hukunci, ba ka ma shagala da kanka ba, ka kana tunanin ya za ka ƙare da Allah. To a irin zamaninmu kenan. To wannan lokacin babban maganinsa shine ya zamanto kana da babban rabo a wajen yawan yi wa manzon Allah salati. Kana da babban rabo a cikin yadda Allah zai saka maka jin annabi a zuciyarka a cikin kowane sa'a da kowane lokaci na dare da na rana. Sannan idan Allah yana nufin ka da babban arziki, hanyar da ya bi kai ma sai ka kama hanya. Yayi gaskiya, kada kai ƙarya. Ya ce a so juna, kar kai kakka raba kan al'umma. Ba abin da yake so irin al'umma su haɗu. Ba abin da yake so irin dukkan kafar shaidani ta nazgu shaitan, manzo Allah i janye wannan abin, mutum ya zama cikakken mutum salihi. Wannan babban abin da manzon Allah ke nema kenan. Manzo Allah kuma yayi amana, kar kai ha'inci, kar kai ha'inci. Yayi juriya wajen bautar Allah, kai ma kai juriya wajen bautar Allah. Sannan kuma ya tausasa wa raunana, kai ma ka tausasa musu. Ya ce uwa da uba a bi su, kar ka saba musu. Mahaifinka da mahaifiyarka suna nan, to wata ƙofa ce ta samun mashhadin da'iratul hamdi. Ka je nan gurin ka tsaya kai hidima, wallahi za ka samu sirrin annabi. Sannan babban magana, ka kama harshenka, ka kama harshenka. Ba a samun sirrin annabi idan an saki harshe ya faɗi duk abin da ya ga dama. Sannan ba a samun sirrin shugaba idan ka saki zuciyarka, duk abin da ranka yake so shi za ka yi.
To ba za ka samu sirrin manzon Allah ba. Saboda haka lallai mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Kuma shugaba ba fa tarihin jiya ba ne jama'a, annabinmu ne fa mu ma, annabin kaunu ne gaba ɗaya. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nazira. To yana nan yana aiki, aikin ma da yake yanzu ya mafi wancan ƙwarai. Saboda haka ka so shi, so shi, mu girmama shi, mu girmama shurafa'u, jikokinsa, kar mu yi wasa da su, kar mu wulaƙanta su, duk inda suke mu girmama su, mu ba su haƙƙinsu, ba don komai ba saboda alaƙarsu da annabi. Kai ba su ba ma, duk ahbabu rasulullahi mu so su, so su. To wannan yasa zaka ga Allah yana cewa da manzo Allah, wa in ma yanzagannaka mina shaytani nazgun fasta'iz billah. Ai nazgu shaytani shi yake lalata dan adam. Eh, kullun nazgu shaytan zunguri ne kawai, kai wa kaji kai akan gaskiya kake, nan ku ba wata gaskiya banda nazgu shaytani a tare da kai. Allah ya ƙara mana san manzo Allah, Allah ya sa mu gama lafiya. Wannan gida Allah ya ƙara masa albarka. Sidi Sharif Bala Allah ya ƙara masa lafiya, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. To lokaci ya riga ya tafi, kuma ina ganin kada a ja zance akan annabi, da ƙaramin da babban da abu ɗaya ne. An mun kwana 40 muna ta zance a nan gurin, har yanzu ba mu ce komai ba. Ko da Shehu Yusuf Nabahani ya gama Ɗaibatul Garra cewa ai ashe ni ƙwayar zarra ce, kai kuma dutsen Uhudu ne. Wai aka ce wai in yi sharhinta, in yi sharhin dutsen Uhudu a matsayina na ƙwayar zarra, kai ko kai ne ka ninka dutsen Uhudu sau miliyan. To me zan iya faɗa kenan? Eh, kaga sai shiru. Shehu Ibrahim ya ke jalla ɗaha wa ta'ala fauka fikiri wa maƙali. Wai ma'ana ba har yanzu ban ce ko alu ba, bayan fa ya gama diwanin nan. Eh, inda zaka je na Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharun man rama zalika saffihi fa hu sifatun shabbahatuhu bismi fa'ilin wa laysa bi shibihil mustafa gairu ainihi Muhammadu lam ya'rifu gairu ilahihi yadhiqu jami'ul kauni an hamli kaunihi ta'arrafa fihi al-haqqu wa huwa munakkarun. Kai ne ba a san Allah ba sai ta zatinka, kai ku har yanzu ba a gane kowa ya kai ba. Duk a ciki ba aka yi masa wannan kirari. Madalsamu sirrin la yarimu bi qudsihi Muhammadu shamsul haqqi fadlan wa shuhratan fa hul alamul ma'rufu ainu tanazzuhi jamadatu hazal kauni tadri Muhammadan kazal ujumu wal ajamu min ba'd urbihi. Duk wannan yaban da yi, amma shi yake jalladaha wa ta'ala fauka fikiri. Yace duk wannan tunanin nawa ba tunani ba ne, har yau ban gane ka ba ya Rasulullah. Allah ya kara masa tsira da aminci. Saboda ƙwarai kuwa ai wannan magana gaskiya ce. To ai shi sirrin Allah ne, shi aikin Allah ne, maganar Allah ce. Yanzu maganar Allah ana iya hada da ita? Kullum na buga wa mutane misali, ba Allah ya ce sama ya daga rufinta ba? Wai taba gano ƙarshen rufin ma? Eh, da rafa'a ne fa kurin ya ce rafa'a samkaha fasawaha, ya daga rufinta. Wai je tabo rufin nan na sama? Zai yiwu aje? Wallahi ba za a je ba, har ran da za ta shi kiyama ba inda za a nan saman dai sai dai haƙuri saboda kalmar rafa'a. To ya kuma wanda yake cewa innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah? To shi wannan waye shi? Eh, to shi ya zai a gane shi? Zai ganu? Ba zai ganu ba. In ka faɗa ma baka ce komai ba. Duk abin nan dai da muke faɗa kawai dai ƙara tarakin namu ne kurum, amma shi ba don a ƙara shi da komai ba. Tunda Allah ya ce illa tansuruhu faqad nasaruhu, ni kaɗai nake taimakon sa dama, ko ku taimake shi ko ku taimake shi ba ruwana, domin shi ba wani wanda yake ji sai Allah. Saboda haka Allah ƙara masa tsira da aminci. A ci gaba da yi masa salati da yawa, dan ranar da za mu haɗa a gabansa mu zama mun yi farin ciki, mun yi barka barka tsakaninmu.
Allah ƙara masa tsira da aminci. Dukkanin rijalai waɗanda suke iza mu cikin san Annabi, Allah ya saka musu alkhairi. Malumanmu da shehunanmu duka, Allah ya saka musu alkhairi. Yadda muka haɗa a cikin wannan mahaɗa, Allah ya tara mu a gaban manzon Allah. Zuciya ta samu haske, hasken Annabi ya shiga, hasken Annabi ya shiga. Harmalatu ɗan Zaidu ya gama yankewa mutane hanzari, ya je gaban Annabi ya ce, ya Rasulallah, ni irin wannan zauƙin da ake ji na ƙaunarka na shafa zuciyata ko ɗaya ba na ji. Ni ba na jin ƙaunarka ma ni a zuciyata, sai dai kuma in zo a zuwan wani musulmi ne. Na san kuma in na mutu a haka ba zan shiga aljanna ba. To ni yanzu kawai a cikin munafukan nan a ciki nake, ni munafiki ne. To amma tabbas na san akwai mushkila, da ka na zo za ka iya min wani abu. Manzo Allah ya ce matso gabana. Eh, yanzu ai aiki, za a yi masa aiki, za a yi mai tiyata wacce ita ba a sa abin nan na kunne da ake sawa a ji wai bugawar jini ko bugawar wani abu. Sai matso nan, yana matsowa ya ce fito da harshenka. Ya fito da harshensa, ya sa wa'annan yan yatsun sai ya riƙe su, ya ce Allahumma rzuquhu lisanan zakiran wa qalban shakiran warzuquhu hubbi wa hubba man yuhibbuni wa sayyir amrahu ila khair. Ce Ubangiji, ina roƙonka wannan harshen da baya zikiri ya koma ya dinga zikiri. Sannan kuma Allah, ina so ka ɗauko soyayya ta ka sa a cikin zuciyar wannan. Sannan duk wanda yake so na, ka ɗauko soyayyarsa ka sa a zuciyarsa. Sannan kuma daga yau ma i daina kuskure gaba ɗaya. Kaji a ba shugaba malam ba dama. Sai ce buɗe ƙirjinka. Ya buɗe, da ya dafa ƙirjin sai ce ke na ji an kwashe ƙiyayyar gaba ɗaya, an zuba mun ƙaunarsa kuma. Da kansa ya ce da shugaba, ka yi izini in kirawo sauran munafukan mana duka yi musu haka. Ba za ka kira su ba. In ce kai ma ka san sirrin da ya kawo ka. Isa shugaba sai Allah ya zaɓa. Wallahi sai Allah ya zaɓe ka, sannan za ka san ma wai me ke so ka gane a tare da shi. Allah ƙara masa tsira da aminci. Mu karanta Fatiha hadiya gare shi. To ina mai gabatarwa yake? To sai ka faɗi kuma yadda za a yi kuma.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ni na kasa magana ma wallahi.